Shi muna ƙara jinjina ne kamar yadda Supreme Council for Shari'a ta Najeriya ta fitar da wani sanarwa cewa abin da ya faru a jihar Niger wani abu ne wanda yake ya wajaba a jinjina ma gwamnatin jihar Niger, a kuma jinjina ma speaker na jihar Niger, wanda ya lashe takobin zai aurar da marayu guda 100, ya ba da kuɗi naira miliyan 50 akan cewa kowace a je a yi mata hidimar naira 500,000. Duka marayu ne, ba su da gata. Amma sai ga ministan mata wai ta fito tana cewa wai gwamnatin tarayya ba ta yadda ba, wai waɗannan 'yan mata wai za a aurar da su ne, za a tarsasa su, za a yi waye da haka gwamnatin tarayya ba ta yadda da wannan ba, gwamnatin tarayya tana faɗa da wannan. To alhamdulillah, majalisar malamai na jihar Niger ta fito ta nuni akan cewa ba gudu ba ja da baya, za ta aurar da waɗannan marayu. Ita kuma wancan minista katsalandan a cikin harkokin addini, abin da babu wancan ga fitsararru nan masu zaman kansu da mazinata da 'yan iska da gidajen karuwai. Su minista ba ta ce a daina zina da su ba, amma za a aurar da 'ya'ya a halastacciyar hanya, amma wai minista ta fito ta ce ba ta yadda ba. To wannan rashin yardan na ta tsaya a kanta ne haɗa da mu ba. Haka mukan samu gurɓatattun ministoci, ka samu minista yana mu addinin musulunci zagon ƙasa. Allah ka isa mana da sharrin irin waɗannan ministoci. Kai, ba minista ko gwamna, kowane ne ma zai ma addinin musulunci zagon ƙasa, Allah ka rusa shi, Allah ka daidaita al'amarinsa. Ita kuma wancan minista, alhamdulillah, shi wannan speaker na jihar Niger ya fito ya ce mun san ta muna da bambancin addini, mu musulmi ne, ita kirista ce. To sannan za mu yi aikin kirki, ta ce ba za ta bari ba. To wannan ba gudu ba ja da ba, shi ma ya lashe takobi akan haka nan. To sannan Supreme Council ta fito ta goyi bayan haka, kuma ta nemi al'ummar musulmi kowa ya goyi bayan gwamnatin jihar Niger da speaker na jihar Niger, kuma mai addu'a ga duk wanda ya nemi rubuta mana tsarin addini, to shi ma Allah subhanahu wataala ya